Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kun ga wannan takardu da wannan wuri guda bakwai, kun gan su? Kun gan su, kun ga takardun ɗaya, biyu, uku. Kun ga wajen ba komai, ɗaya, biyu, uku. To sai a zo a jera wurin haka. Qul ma indallahi khairun minallahi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Qul ma indallahi khairun minallahi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Ka gani? To yanzu nan zan yi addu'a. Insha Allah za ku ga ikon Allah, za ku ga ikon Allah, insha Allah za ku ga ikon Allah. Za ku ga yanda wannan kuɗin na ƙasa, za ku ga wannan, za ku ga wannan yanda takardun nan guda biyu na ƙasa za su koma kuɗi yanzu yanzun nan. Iya ta saman ce za a ganta fara, iya ta saman ce ko za a ganta fara, amma ta ƙasan, wa'annan na ƙasan za ku ga a gaban idonku sun juye sun koma kuɗi da ikon Allah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, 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 ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Yawwa, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. To kun ga yanda lamarin Allah yake. Wannan ba fa'ida ba ne. A gaban ku kun ga yanda suka juye, ga wannan wuri guda bakwai yanda muka sa su, to kuma kun ga yanda suka juya suka zama wannan kuɗi da ikon Allah. To ko kai kai zai yi, bari ka ga. Ka gani? Ka ganta $50 ce, ka ga zaibarta nan. To ko yanzu za ka kashe ta wannan, ka ganta? Wannan 1000, ka ga zaibanta? To wannan shine. Kun gan su? Wannan shine wuri.